Kamar yadda muka sanar, Jawahirul Ma'ani a mizanin shari'a kenan, wannan zama ta 48 mai maudu'in shan giya a tarika ya halatta ko bai halatta ba. Wannan karatu mai dogon zango, Jawahirul Ma'ani a mizanin shari'a, zama na 48, da shi muka cire wannan maudu'i na shan giya a tarika ya halatta ko bai halatta ba. Insha Allah ta'ala za mu karanta mu ga a Jawahirul Ma'ani halaccin shan giya, sannan kuma za mu kawo shawahid daga malamai musamman na sufaye masu wannan tafiya, wayanda suke shan giya babu dare babu rana, wayanda suke shan giya babu gaggautawa. Insha Allah ta'ala a babin shaida zan kawo malamai 20 zuwa 30. Insha Allah zan kawo malamai 20 zuwa 30 ko sama da haka. Zan kawo wayanda suke kwankwaɗan giya, suke shan giya, suke nuna halaccin wannan a wannan tafiya insha Allah ta'ala. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka, ya mana dace, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuran mu, ya ba mu ikon gyara. Matattun mu Allah ya fi musu, Allah ya rahamshe su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sade mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. To za mu duba insha Allah daga Jawahirul Ma'ani, za mu duba daidai wannan wajen insha Allah mu karanta me Shehu Tijjani yake faɗi wajen halatta shan giya. To bari mu duba, in kana da Darul Fikri, Jawahirul Ma'ani, in kana da Darul Fikri zaka je shafi ta 67, wanda nan za mu fara shafi ta 67. Duk da shi ma yana da shahid, amma za mu dan ajiye wani gaba na shahidin daga wata gaba cikin wannan zance. Shafi ta 67 za ka tafi Darul Fikri, shafi ta 118 in kana da Darul Kutub Ilmiya, shafi kuma ta 307, taqiqin Aliyu Sise. Kaman haka za ku kalla insha Allah ta'ala. Kun ga wannan Jawahirul Ma'ani na Darul Kutub Ilmiya, shafi ta 118. Jawahirul Ma'ani shafi ta 118, 118 kenan, wanda nan za mu yi magana. Wannan gaba Shehu Tijjani yana magana kan shehin da ya samu matsayin wusuli. Kun ga shafi ta 118, shehin da ya samu ya yi wusuli, wanda irinsa suna da yawa, kamar yadda za ku yake faɗa wannan gaba, yake cewa shehin da yake ya kai wusuli, allazi rufi'at lahu jami'ul hujubi, shehin da dukka kaga babu ma dalilin abun da zai kawo nan gaba ɗin. Don wannan shehi Tijani ya ce rufi'at lahu jami'ul hujubi an kamalin nazari ila al-hadratil ilahiyya. Duk shamaki wanda zai shamake wannan shehun zuwa ga halaran Allah an yaye shi, kai saye yana hanga ko yana kallon halaran Allah. Shehin da allazi lam yabqa indahu illa Allah la shay'a ghayru fama samma mawsulun wala samma wasilun, ko ba'inun a wata nuska kenan. Shehin da ya kai intaha a gurinsa ma baya bambanta Allah da bawa, a gurinsa baya bambanta mutum da wani Allah, ko wannan a ce wannan Allah wannan mutum. Wannan shehin ya kai wannan matsayin. Kun san shehi ne mai matsayi. Sannan kuma ya ce allazi indahu kamalul izni min alhaqqi subhanahu wa ta'ala, shehin da yake da izini kammalalle daga Allah subhanahu wa ta'ala, izini saki ba kai da Allah ya bashi izini, izinin network, kebantaccen izini Allah ya bashi don shiryar da bayi. Kaga yana da kamalan izini, Allah ya bashi izini saki ba kai da wajen shiryar da bawa.
A tsarin da yake so. Yana da tauliya alaihim akan bayi. Shehin da Shehu Tijjani yake allazi yulkil muridu nafsahu baina yadayhi kal mayyiti baina yaday gasilihi. Shehin da idan muridi ya same shi sake kansa zai a gabansa kamar gawa ne a gaban mai wanke ta, irin wannan shehin. La ikhtiyara lahu wala iradata lahu. Wannan muridin da baya da zaɓi ma gaban wannan shehin, baya da irada gaban wannan shehin. Shehi masu wannan siffofin, Shehu Tijjani ya ce kasiruna, suna nan da yawa burjik, kaga ba su kaɗan, suna da yawa. Sannan sai ya ce wa aglabuhum fil mudunil kibar, da yawa yawan su suna daga cikin manyan birane suke rayuwa, irin waɗannan shehun nan. Don gaba da zan haska din, in ba haka na karanto ba, in na fara can ka iya cewa ina bayan, ba za ka iya gane me yake magana ba. Sannan ya ce wa amma ma'arifatuhum asirun, amma sanin irin waɗannan duk da yawansu a cikin garuruwa, a cikin birane suna da yawa, amma sanin su ka san wannan shehin ne yake da usuli akwai wahala. Shehu Tijjani ya ce li'annahum ikhtalatu bi suwaril amma wa ahwalihim, sun cakudu da suran al'umma, baka bambanta su da mutane. Wato ba irin yanzu ba ne, shehu ka gan shi da babban rawani, zaka gan shi da babban gare, zaka gan shi da wani carbi a inda da zaran kaga kaka shehu. Su waɗannan da suka yi wusuli ba haka suke ba. Shehu Tijjani ya ce kai su baka gane su, sun cakudu da halin mutane da kuma yanayin mutane, baka bambanta su daga magarin mutane. Yace irin waɗannan shehin, wa man sa'alahum an hadha al-hali tafarraduhu aw nafaruhu wa taraduhu. Idan mutum ya ga ya tambaye su siffan shehunan da suka samu wusuli ko su ne don su zo su zama muridansu, sai su kori mutane, sai su kori mutane a kansu, ba sa so mutane su zo su yi alaka da su, ba sa so wannan shehunan. Wa halafu lahu, har za su rantse ma mutumin, ma indahum min hadha al-amri shay'un, sufa waɗannan ilmumukan fa kwata kwata ba su da shi. Rantsuwa fa za su yi. Wani shehi fa ya yi usuli, ya da ilimin fa, amma don kin almajirai idan suka zo gurinsa sai ya rantse da Allah ya ce baya da wannan ilimin. Wannan rantsuwan kariya ya yi ko gaskiya ya yi? Ya rantse ya ce baya da wannan masaniyar. Me yasa suke rantsuwa ko suke kore mutane kar su zo su bi su? Shehu Tijjani ya ce wal illatul mujibu, illan da zai wajibta musu su yi hakan, lahum li hadha annahu kad fasara nizamul wujudi bi mashi'ati Allah ta'ala. Yanayin rayuwar al'umma yanzu ya ɓaci, yanayin rayuwar al'umman yanzu ya ɓaci. To duba da haka, duk wanda ya kawo kansa gurin su, to abun da ya kawo shine shahawan duniya. Yace wan nasu agraduhum at-tamattu'u bid-dunya wa lazzatiha, kawai more duniya da rayuwar duniya shi zai kawo su wajen waɗannan shehinnan. To duba da haka, su ba sa su almajiran sun zo za su kore su, sai musu su yi rantsuwa akan cewa su ba su ba ne malaman, su ba ruwansu. To wajen ɓoye wannan siffar nan ne za mu karanta wannan. Wajen ɓoye wannan siffar ya ce wa kulifa bis sabri wal iqamati bainahum, waɗannan shehunan an kallafa musu, Allah ya ajiye su su rayu a bainan al'umma. Wa kullifa bis sabri wal iqama, an kallafa musu su rayu tare da wannan al'umma, amma da haƙuri da iqama bainahum, su zauna a cikin al'umma duk da suna koyi su ɓoye sifa su zauna. Fahum fi azabin, mutane suna azabta su irin tsarin zuwan wajen su da ci musu zarafi da sauransu. Falihaza, duba da wannan, shehunna masu wannan halin ihtajabu anil amma, sai suka ɓoye kansu ga al'umma. Ihtajabu anil amma, sai suka ɓoye kansu ga al'umma. Ba su saya haka ba, mala ya ce bayan sun ɓoye kansu, wa taraduhum bi kulli halin, sai suna korin su a kowane hali, suna korin wayanda suka zo karɓan ilimi a gurin su. Wa rubbama shamma al'amatu rawa'iha usulihim min wara'il hujubi, sau da yawa ta yi mutane sun fahimci kaman suna da wannan ilimin fa, kaman malamai ne, amma a hakan ma waɗannan fanahadu ila ta'alluki bihi, mutane da suka zo su zo su makalkale musu, fi ma yuridunahu min agradihim, cikin abun da suke so na rayuwarsu na duniya, na muradin su tare da waɗannan shehannan, suna korin su.
Duba da haka sai ya ce fa khallata al'arifuna alaihim bi wujuhin. Kun gani? Sai arifai suka cakudu don kar a san su, suka cakudu da abubuwa da yawa. Minat maza minat takhliti istitaran anil amma, na abubuwan cakuduwa zuwa ga halaye don su ɓoye wa al'umma kansu, kar su san su malamai ne su zo. Kun ga illa ce ba mai ƙarfi ba. Ɓoye siffa su kar a san su malamai ne, duba da haka sai su cakuda wa halinsu wani abu don su ɓoye kansu, wai kar a san su malamai. To me suke yi? Shine ya ce bi izhari umurin min zina wal kadhib, sai su cakuda wa kansu waɗansu al'amura daga zina. Kaga shehu ne yana zina. Malam, zan kawo shawahid da yawa shi ma shehunan da suke zina, zan nuna muku a littafi yanzu. Suna zina wai dan kar mutane su san su malamai ne su zo su ɗauki ilimi, sai suna zina. Bi umuri min zina, zaka same su suna zina, shehu yana zina. Wal kadhibi, zaka same shi yana kariya, kariyan ma aka sifanta da fahish. Wal kadhibi fahish, mummunan kariya ga hakkin Allah da manzo suke, kamar da zo ya rantsuwa kun kalla. Shehu yake haka don kar a san shi malami ne. Sai ya ce wal khamr, sai kaga yana shan giya. Kun gani? Wal khamr, yayi zina, yayi alfasha, yayi karya, ya sha giya. Ba zai sai haka ba fa. Shehu a cikin al'umma har ila yau bayan waɗannan ayyukan gaba da kakaf, ya ce wa katlin nafs, yana ma kashe rai. Katlin nafs, ya sha giya ya kashe rai a cikin al'umma don ɓoye kansa kar a san shi malami ne. Zai sha giya ya kashe rai, katlin nafs, ya kashe rai. Ya ce wa gairi zalika min dawahi, kuma bayan wannan lissafa duk abu mara kyau. Dawahi shine almunkarat, min dawahi, duk abubuwa mara kyau ka dinga lissafi suna yi a cikin al'umma, suna yi. Allati tahkumu, irin abu da zai hukunta ala sahibiha, akan mai yinta, anna fi sakatillahi wa gadabihi, yana cikin fushin Allah fa, yana cikin fushin Allah da kamungan Allah. Irin wannan abun shi suke yi don kar a san su, don san su ɓoye kansu. To kaga gaban nan abun da suke yi wannan na kashe-kashe da shan giya da fahisha, luwadi da sauransu, duk barna, kashe rai, me yasa suke yi? Don ɓoye siffarsu, don kar a san su malamai ne su zo su ɗauki ilimi a gurin su. To kaga wannan abun suna yi. Idan suna yi, gaba na ɗaya, gaba na ɗaya kenan. Ashe idan shehu yana so ya ɓoye kansa, ya halatta ya wannan abun? Idan shehu yana so ya kori almajirai a tattare da shi, shin ya halatta kenan ya kashe rai? Ya halatta kenan ya yi zina? Ya halatta kenan ya yi kariya mafi munin kariya? Kenan ya halatta ya yi duk barna, luwadi da sauransu duka kenan don ɓoye kansa, shehu ya halatta ya yi wannan? Shine maganan. Eh, ya halatta. Don shehu Tijjani ya faɗa suna yin haka don su ɓoye kansu, don ya halatta suke yi. Ɗaya kenan. To da suna yi ɗin a wace sifa? Sai ya ce wal umuru allati yaftahimuha al-arifuna fi hadha al-maidan, irin al'amuran da suka kallafa wa kansu a wannan farfajiya da suke shaye-shaye da sauransu nan, innama yuzhiruna suwaran min al-gaibi la wujuda laha. Suna yi, suna bayyana wa yuzhiruna suwaran min al-gaibi, wani abu ne da ɓoye suke nuna wa al'umma wanda la wujuda laha fil khariji, a waje babu shi, shi za su nuna mutane kaman akwai shi. Kaman yaya? Yace innama hiya tasawuratun khayaliya, tasawuratun khayaliya yaraha gairu haqiqatin. Wato wani tasawurat ne zai sawwara abu ya nuna maka abun da babu, zai nuna maka kaman akwai, wai babu ne. Tasawurat ne khayaliya yaraha gairuhum haqiqa. Wani wanda ba sufi ba zai ga kaman gaskiya ne abun, gashi a zahiri fa ya sha giya, gashi a zahiri fa ya kashe kashe, gashi a zahiri fa ya yi zina, a zahiri zaka kalla haka, amma kuma a hakikatan babu. Kamar yaya? Har yanzu na fahimtar karin bayani, ina buƙatar karin bayani. Sai ya ce fa yaf'aluna fi tilka suwari, A wannan sura ta khayaliya suna yin abubuwan da umuran, waɗansu abubuwa wanda munkaratan fi shar'i, a shari'ance haramun ne. Kaga su masu shan giya ma sun san ba a shari'ance suke shan giya ba, a hakikance suke shan giya. In hakika ne masu shan giya, ba a babin shari'a suke shan giya ba, a babin hakika suke shan giya. Yace munkaratun fi shar'i wa hum fil haqiqati lam yaf'alu shay'a. Amma hakikance ba su yi munkar ba, ba su yi ma komai ba, abin da suka yi ba laifi, don khayaliya ce suka yi. To gaban da zan bari a nan ma mai kira wannan da ya ce la wujuda laha fil khariji, a waje babu, a gaibi akwai suke yi. Kun ga gaban nan na farko, shehu ne yana da wusuli, ya yi ilimi. Shehu Tijjani fa ya ce duk hijabin shamaki tsakaninsa da Allah an yaye masa. Na farko dalilin cewa wannan shan giyan don ya ɓoye kansa ko khayaliya kowace irin sifa bai halatta masa ba, don yana da waɗannan shawahid. Kaga farko ba hujjab tsakaninsa da hadaran Allah subhanahu wataala. Sannan shi a wajensa mai shan giyan da Allah madud ɗaya ne, don cewa yayi fama samma mausulun wala samma wasilun. Kaga a wajensa ba Allah, ba mai shan giya, ba mazinaci, babu babu babu, duk ɗaya ne a gurinsa. Na biyu kenan. Na uku, sannan kuma ya ce yana da izini daga Allah, izini sake ba kai ne, kuma ke bantaccen izini yadda zai shiryar da duk wanda yake so ya shiryar. To wanda yake da sakakken ilimi, izini daga Allah na shiryar da wanda yake so ya shiryar, me yasa in nizam mutane ya ɓace ba zai shiryar da su ba ne, zai sha giya ya kore su? Me yasa? Ko dai maganan an bashi izini saki ba kaidi daga Allah, iznan khasan fi hidayati abilihi, wannan din kariya ne ko wannan din kariya ne? Sannan kuma irin shehun da muridi zai sake kansa gabansa kaman gawar da ake wanke shi, baya da zaɓi, baya da ikhtiyariya wala irada. Kuma masu wani sifan ba kadan suke ba, suna da yawa a garin, amma sanin su ne don suna cakuduwa da halin mutane. Tunda ka cakudu da halin mutane, me yasa yanzu kuma zaka sha giyan ka kara wai zaka ce zaka ɓoye halinka? Kun ga wannan gaba, Ibn Taymiyyah yayi magana kan wannan gaba, irin wannan gaba zan hasko shi ina zuwa. Shin yanzu ya halatta a matsayin shehin da yayi usuli, ya halatta idan garin ban so su gane ne kenan ya halatta in sha giya ko bai halatta ba? In kace bai halatta ba, shehu kariya yayi. In kace ya halatta, dama shi muke magana, shan giya ya halatta, sai ka ce wani yanayi ya halatta. Kuma ma ba gama gari ya halatta wa ba, malamai ya halatta. A malaman ma shehinnai, a shehinnan ma wanda ya yi wusuli shine ya halatta mai sha giya, ba ma muridi kawai ba, ba ma muridi ba. Gaba na ɗaya, don wanda zan kawo suna da yawa. Gaba na ɗaya daga masu shan giya. Mu je littafi na biyu mu ga masu shan giya. Ga Al-Ibriz, shafi ta 331, 331. Kun gani? Al-Ibriz shafi ta 331. Ibriz Shehu Tijjani ya jinjina wa littafin nan, shi da kansa yaƙin Jawahirul Ma'ani gurare da yawa ya ɗauka ya kafa hujja da shi. Al-Ibriz ya ce, mai littafin Ibriz ya ce, ka gani, walaysa kadhalika hatta ana tasawwaru fi tawril wilayati. Zaka samu mutum malamin wai dan ɓoye kansa kamar da yanzu ya fara, sai ya yi tasawuri da jujjuyawar waliyai. An yatakida alwaliyu ma'a qaumin, an yaquda alwaliyu ma'a qaumin yashrabuna alkhamra. Wali zai zo ya zauna tare da mutanen da suke shan giya, zai zo ya zauna a wajensu. Wa huwa yashrabu ma'ahum, shi ma yana shan giya din tare da su. Kun kalla? Wa huwa yashrabu ma'ahum, shi ma din yana shan giyan tare da su. Suna sha, yana sha, wali ne. Fa yazunnuna annahu sharibal khamri, suna zaton shi mashayin giya ne. Wa innama tasawwara ruhuhu fi suratin min as-suwari, Ba su sani ba shi ransa ne, ran waliyin ne ya siffantu da wata siffar waliyin. Ta yaushe waliyin yana gida ne, ran nasa ya fita daga jikinsa, ran fa ya fita daga jikin waliyin, sai ya ɗauki siffar waliyin, sai ya zo yana bayyana irin wannan abun a bainan jama'a kaman madubi. Ya sake maka fima taharraku fihi misla surati allati tazharu fil mir'at. Gashi nan kaman suna zai bayyana a madubi. Kagan ka sai a madubi akwai hakika da majas. Ta yaushe hakikan wani shehun yana kwance a gida, madubin ruwan zarin sai ya ɗauki fatalwansa, yawa ya ɗauki fatalwansa ya zo tsakanin jama'a yana shan giya. Kun ga dalili na biyu, yana shan giya a cikin al-Ibris kenan. Kun ga na biyu, yana shan giya. To wai kaga irin wancan ne shi ma tasawur ne, wai khayaliya ce. Yanzu in ba kawai an mayar da mutane irin dabbobi ba, idan kai malami mutane society ya ɓaci, za ka yi ƙoƙarin gyara society ne ko za ka ɓoye kanka kai ma da shan giyan a society? Kai maka har da mutane kana shan giya kana zina, to ina malanta, me amfani? Ba magadan annabawa ba ne? Ba su magadan annabawa ba ne? Wani irin takura da bacin gari da society da nizam na bashariya wacce iri ne wanda bai ɓaci ba annaba sun shiga ciki. Akwai annabi Ibrahim, dukkan garin gaba ɗaya ma ba sa son sa, suna hare ko wansu alihatakum, duk gari samina fatan yazkurhum yuqalu lahu Ibrahim, kaka ba sa son shi. Amma ya aya aka bai fahimci ya canza lamarinsa ba, yana shan, yana yin wani abubuwan da su ma suke yi, ya cakuru a cikin su. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya rayu a Makka, kaka ba sa son shi, buya ake karatu. Sahabbai da annabi buya ake a gida ake karatu. Ya wanda in an ce ma an fahimci ma ya musulunta, kashe shi ake yi. Amma ya aka ba su hararo ba, bari su yi wani siffan da ta arnan ne, su haɗu da arnan, su yi zina, su yi sata, su kashe rai, su yi shirka, su yi kaza kaza don ɓoye musulunci. Me yasa ba su yi haka ba? Me yasa annabi bai ba ce su yi haka ba? Me yasa annabawan ake musguna musu, ake kakkace su kakam, ba su fahimci wannan ba, wai shehu da ya wusuli. Sannan kuma wani irin tunani ne? Dama mu a Qur'anance mun gane cewa wannan khayaliya shirka ce, sihiri ne. Qur'ani ya ce saharatu fir'auna suka ce annabi Musa, ya Musa, ya kai annabi Musa, kai za ka jefa da farko ko mu za mu jefa da farko? Ya ce ku ku jefa. Fa'alkau hibalahum wa isiyahum, suka jajjefa sandunansu da igiyoyinsu, har suka cewa izzat fir'auna ina lana galibun, har suka faɗi haka wata ayar. Amma ayar mai tace? Suka nuna wa al'umma bi sihirihim annaha tas'a, tahayyal ne Allah ya ce takhayyalu ilaihim min sihrihim annaha tas'a, min sihrihim annaha tas'a ilaihim, har da annabi Musa, har da annabi Musa. Wannan khayaliyan da sahar da Fir'auna suka yi, har da annabi Musa suna kallon abin motsi yake yi, tamkar maciji ne yake motsi. Duk wanda yake wajen, in ba Allah da ya hakaito mana ba, duk wanda yake wajen suna kallon motsi abin yake tamkar maciji ne. To su waye suke khayal? Masu hirta ne suke khayal ɗin nan a Qur'anance, ko akwai musulmi na tabayin khayal? Masihirta ne. Sannan kuma wai mutum ne na uku kenan yana kwance a gida ko yana can wani gefe, wai zai shi ransa daga jikinsa ya fito, wai sai ran ta ɗauki siffar mutumin da inda ka gan shi zaka ce lagawa ne. Wai ran ya zo ya cakudu da mutane masu shan giya, ya zo yana shan giya, wai ya ce maka kuma hayal ne. Dan Allah ka ji. Mu je shafi ta a wannan littafin, shafi ta 318, 318. Duk fahisha za ku kalla nan, duk fahisha za ku kalla insha Allah. Mazinatan da masu shan giyan bila adadin, za ku kalla. 318. Ga wani shi ma shehin, shi ma a cikin Al-Ibriz ne, shafi ta 318 a cikin Al-Ibriz. Kaga shi ma ya ce wai wani shehi ne, muridi ya zo masa, irin shehun da ake neman da Shehu Tijjani yake faɗa. Fada khalar muridun, wai muridin sai ya shigo wajen shehin, fa wajadahu yashrabuhu, sai ya samu yana shan giya. Fa ma shakka annahu ma'a khamrin, bai yi shakka ba cewa wannan abun da yake sha ruwan giya ne yake sha, giya yake sha. Wai daga baya wai a ya nuna muridin shi giya yake sha fa, muridin fa baya da shakka ko konto ko kana cewa kan shehun nan giya yake sha. Wai daga bisani ka duba, wa alima annal ma alladhi sharibahu, wai wannan abun da ya sha ruwa ne ya sha, ashe kama an ruwa ne, la ma a khamrin, ruwa ne haka kawai, normal ruwa ne ya sha, wai ba giya ya sha ba. Alhalin muridi fa aka ce fa ma fa wajadahu yashrabu fa ma shakka annahu ma a khamrin, bai ba shakka ko kuma shi muridin bai shakka ba kan wannan din annahu ma'u khamrin, ruwan giya ne yake sha. Kaga shehun nan ma shi ma muridi ya gan shi yana shan giya, amma wai daga bisani wai ya nuna muridin shi ba giya yake sha ba. Eh, yana muridin shi ba giya yake sha ba, ba giya yake sha ba. Kun gani? Sannan kuma kaga wannan na uku ko na huɗu, na ga muku zan kawo muku sama da 20, 30, 40, zan kawo muku shehinni masu shan giya. A shafi ta 318 ɗin nan, kun gani kasara nan inda muka karanta yanzu. Kun gani baya inda muka karanta yana shan giya a nan. Ku ga nan inda muka karanta yanzu, kun ga inda muke karantawa ba, ga inda muridi ya samu shehu yana shan giya, wai ya ce ruwa yake sha. At the same time fa ba ma giya ba ne, har zina ya shau a nan, har mata. Kun gani, fara mal muridu bi basarihi ila al khalwa. Kun gani muridin da ya ga halwan shehun, da ya ga halwa ɗakin shehun, ya ce fara almurata ma'a shekhi, sai ya ga matan nan mai mummunan hali, kowa ya san karuwa ce, sai ya ganta tare da shehun. Fara almar'ata ma'a shekhi wa huwa yaqdi hajatahu minha. Ka duba da girman Allah, ya ga shehu da yarinya fa a kwance suna zina fa, ya kala da idon sa fa. Yace fa ma shakka anna hal mashhura bi su'i, ko shakka babu wannan matar kowa ya santa da zina, kuma gashi ya ganta da tare da shehu, yakdi hajatahu minha, yana biya bukatansa da ita. Gashi ya kalla, shine mai zina ya kalla, shine mai giya shan giya ya kalla, kamar da Shehu Tijjani ya faɗa, zai bayyana zina, zai bayyana shan giya, zai bayyana. Kaga irin shi muridi ya gani da idonsa, shehu yana shan giya, shehu yana zina da yana kwance da mata, a idonsa ya kalla. Wai daga wai an san mata ce fa karuwa a garin, kowa ya santa. Wai daga baya wai shehu ya mayar da matan siffar, ya koma siffar matarsa. Eh, sai siffar ta koma siffar matansa ne. Shi kuma wanda ya kallan karuwa ya kalla. Wai shehu sai ya mayar da matan siffar matarsa. Wai daga baya ya kalla shi matarsa ce. Wai haka ya sanya giyan ma ya koma ruwa, daga baya ya kalla shi ruwa ne ba giya ba ne. Haka a cikin Totul Kharida, shehu ne, shehu ya wai yana da almajirai da yawa, su jarrabe su, shi ma mai Iblis nan ya kawo, wai zai jarrabe su wanne ne almajirin fi sabilillahi. Kawai sai ya shiga halwa, sai wata mata ta biyo shi ta shiga halwa, dukkan muridan suna kallo. Sai suka ce shehu ya lalace yanzu, yaya zai harka da karuwa wanda ya san kowa ya san ta karuwa ce? Suka tace suka wase.
Wai muridi guda ɗayan shi ya ke wase, ya ke tafi, sai ya je ya kawo ruwan wanka ya je wan shehu. Sai da shehu bayan ya gama bukatarsa ya fito, wai sai ya ga ba kowa sai almajiri ɗaya. Wai sai ya ce da su, ina sauran? Ya ce da ɗaya, ina sauran? Ya ce sun ga mace karuwa, ko ya san karuwa ce ta biyo ka ta shiga halwa. Sai suka ce to shehu nan ya tashi daga shehuntaka, sai suka tafi. Ya ce to kai me yasa baka tafi ba? Ya ce na kama ka ruwa ne don zaka bukaci ko zaka baje zaka yi wanka. Kawai ina da yakini kai irin ko da kai wannan abun kana da wani mafita ne, shi yasa na zauna. Wai sai ya ce wai wacce wannan da ta shiga duniya ce na mayar da ita mace. Wai to su suna lahira ne? Sanda yake zinan a lahira yake? Wala a cikin Durratul Kharida shi ma mai Ibris anan haka ya kawo anan shafi ta 318. To wai duniya ce ya mayar da ita mace, shine don ya jarrabe su, wai duniya ne yanzu ta shiga halwa. Yace in ka musa ka shiga ka kalla, ai ba kowa zaka kalla. Wai da ya shiga ya ga ba kowa. To in duniya ce ya mayar da ita mace ya shiga da ita halwa, to halwan a lahira ne? Su a majina a lahira lokacin suke, su ba a duniya suke ba. Wautar da mutane haka, ko mayar da mutane wawaye, abinda ko dabba wallahi ba zai gane ba. Sannan kuma a shafi 316, daidai wannan gaban 316, a nan Ibris 316, 316 a nan shafin. Yawa, za ku kalla mai shan giya nan har yanzu da zina. Ina ga muku malamai 30 wallahi ko 40 mazan kawo a zaman nan. Ku yi hakuri ku don saurara mun kaɗan. Ku kalla. Wa zanna annahu nadimuhu. Kalla wazan fakala wa zanna annahu nadimuhu. Ku kalla. Yace i'zan li, ba ni izini. Fa dakhala ala shehi, sai muridin ya shiga wajen shehu. Fa wajada sharabu bayna yadayhi, sai ya samu giya a gaban shehu a aje. Fa wajada sharaba bayna yadayhi, ya samu giya a gaban shehu a aje. Wa imra'atan fajira ma'ahu, ya Allah bai ka duba, wa imra'atan fajira ma'ahu, sannan wata mata fajira fa tare da shehun. Wai warazakahu Allah ta'ala al-ghaflata an zalika kullihi, wai Allah ya arzuta shi da mayar da ba komai ba shi muridin, wai ya mayar da mun banza kawai. Fa takaddama ilai, kawai sai ya shiga wajen shehu ya biya bukatar sa, ya fita ya tafi. Shi wannan shine muridin gaskiya. In ka ga shehun ka yana zina, kawai ka wadda kai ka wuce, wannan arziki ne daga Allah. Wani shehin ma wai in zai fito wajen almajiransa sai ya dauko giya, sai ya dan zuzzuba jikin rigansa giya, sai hannayensa duk giya. In ya fita mutane suna jin warin giya, wai don su guje shi, wai yanayin haka. Yanzu malam fi sabilillahi ne shi ma na Iblis shafi ta 321, bari ku kalla 321. Yanzu mutumin kirki ne dan girman Allah. Eh, ka duba, mutumin kirki ne zai zo iya wannan abun. Ku duba, ku duba. Kana ba da shuyuhil majazib, wanda ya shiga jazaba, yuzhiru mukhalafatan li yafirra anhu an-nas. Ka duba, yuzhiru mukhalafatan, zai bayyana wa kamar shi tujani ya fada, zai bayyana wa al'umma abun da yake sabawa sunna don ya kori mutane tare da shi. Hatta annahu araka ala sawbihi zata yawmin khamran, wani lokaci ma ya zuba a jikinsa giya. Fajala nasu, mutane sai suna shinshina giya a jikinsa, eh, kamar ya sha giya ne. To ni a ina ma ya samu giyan? A gidansa zai fita A gidansa fa zai fita wajen majirai sai ya je gidan giyan a gida. Wai yafirruna minhu wa lam yabqa ma'ahu illa warithu sirrihi. Wai ba wanda zai rage, duk sai su wase, sai wanda zai gaji sirrinsa din. Eh, wani sirri ne wannan? Wai sai wanda zai gaji sirrin nasa shine kadai za a same shi yana zaune. Malam, a haka shafi 330 ma shi ma akwai shehu mazinaci. 330 a wannan shafin, a wannan shafin ku kalla, dan Allah ku duba. Wa kara ya tajawaza bi shaykhihi ila makamin nubuwa. Waya ko wani wanda yake girmama shehun nasa sosai, ya kai ma ya kai shehun matsayin annabci. Wai fa azhara Allahu ala shaykhi, fa azhara Allahu ala shaykhi surata ma'asiyatin zina rahmatan bil muridil mazkur. Wai mutum ne fa, muridi ne, yana son shehunsa ido a rufe. Wai don Allah ya nuna wa, don kar muridin ya wuce iyaka akan shehu, tunda ya kai shi har ya kusa ya kashe matsayin annabci. Wai fa azharahu Allah, fa azhara Allah ala shehi, Allah ya bayyana akan shehun surata masiyati zina. Wai suran yana sabo, yana yin zina. Shehun Allah ya bayyana siffan shehun yana yin zina ma muridin. Allah da kansa ya nuna muridin shehun yana yin zina. Wai me yasa? Wai rahmatan bil muridil mazkuri, wai don tausaya wannan muridin, wai sai Allah ya nuna wannan din shehun yana zina. Kun ga wannan? Ban san na nawa ne ba. Na gaya muku yanzu ba mu wake yanzu na kai shida ko bakwai, mu je dai zuwa. Wannan a Iblis kenan. A cikin Qiladatu Jawahir, littafin ku ne, babi na shida, kalimatihi sharifa, shafin 210, Qiladatul Jawahir, akan Subki, Tajuddin Subki, malamin ku da kansa ya tabbatarwa duniya abunda ya sa aka kiyamace shi a garin shine yana shan giya, ya halatta shan giya. Bari ku kalla shi ma, shafi 210, 310, Qiladatul Jawahir, 310, kun kalla Qiladatul Jawahir, Qiladatul Jawahir, kun kalla, kun ga mai wani takardar gausu ne ma, kun gani ba? Dari nawa ne na manta ma, na ce 310 ne. Subhanallah, shafin magaji na manta. Yawa, 210, 210, 210 ne, ba 310 ba, 210. Ku kalla Tajuddin Subuki, ka duba, yace wa kaza an karo ala shaykhi Tajuddin Subuki. Ma mutanen gari suka yi wa Tajuddin Subuki, garin fa, garin su ba, garin iyayen sannan aka halarce shi. Yace waramahu bil kufri, suka jefe shi da kafirci mutanen garin su. Wastihlali sharbil khamri, halatta shan giya. Shi da kansa da yake haka yato wannan bai musa wannan maganan ba. Wa gairihi ma wa tawbihi maglukan maglulan mukayyadan min sham ila misra, halatta shan giya garin su inda aka haife shi aka jefi shi shan giya. Kaga wannan bai kare ba, mu je zuwa. Ai wallahi yau sai inda mai ta kare, sai inda mai ya kare. Ina ga shehu ko na bakwai ko na takwas. Shehu mai shan giya na gaba a littafin Tazkiratu Awliya Pakistan na Dr. Sharif, Tazkiratu Awliya Pakistan na Dr. Sharif, juz'i na biyu, shafi ta 259, 259, 259, kamar yadda mai littafin Tasawuf a wal Mansha wal Masadir ya kawo. Shehu ne mustajabu da'awa, ana kiran shi haka. Mai zan ce sentan warware shubha. Ya ce wa ma da a shay'an kattu illa wa kad utiya, ba abun da ya roka a duniya face wannan abun da ya rokan an bashi, duk abun da ya rokan an bashi. Ya ce wa kana yashrabul khamra, ko kalla, ya kasance yana shan giya, yashrabul khamra, Yana shan giya. Wa ya ta'atal mukhaddarat al muskirat, duk kayan maye, wiwi ne, waye waye, kokap kayan maye yana sha. Ka duba, yana sha. Bai kare a haka ba, wannan wani shehin kuma mislu as-sufi al-mashhur Ainuddin mutawaffa, wanda ya rasu shekara 822 bayan hijira. Kana yashrabul khamra, ya kasance yana shan giya lailan wa nahara, day and night. Malam, mashayin giya ne na ƙarshe. Wannan wali dare da rana shan giya shine kada ya magane shi, aikin shi shan giya kawai, lailan wa naharan, dare da rana yana shan giya. Kai wannan kama Sheikh Shiryani, wannan ana kiran shi Kiblatul Hajati, suka ce walam yaqdi lahazatan bidunil khamri, baya daidai da second ɗaya bai sha giya ba. Yadda ka san drinking master ala haka yake. Walam yakun yaqdi lahazatan bidunil khamri, baya yi daidai da minti ɗaya bai sha giya ba. Malam, minti ɗaya, ka gani, minti ɗaya, walam yaqdi lahaza, lahaza shine ko minti ɗaya baya yi bidunil khamri, babu giya. Ga wani lailan wa naharan yana shan giya. Anan yanzu uku muka haska. Ga wani yashrabul khamra ana, ga wani kuma lailan wa naharan yashrabul khamra, ga wani kuma lam yakun yaqdi lahaza bidunil khamri, baya minti ɗaya ba giya. Yanzu haka ma kaga ana ma uku ne mashayan giya. Yanzu drinking master wanda da ana a China yana riƙe da kogon shan giya, drinking master sai ya sha giya mai yake faɗa. Ko shi ya kai wannan malamin aka ce maka wannan wancan fim ne fa, wannan fa zahiri ne fa a rubuce littafi fa, baya minti ɗaya sai ya sha giya. In haram ne zai sha, halal ne ya wajen ku, kamar yadda ya faɗa sun malamai ne shi yasa suna sha. Shi kuma wannan ba makhayal ba ne, haka ran yake sha. Malami na 10, mu je zuwa don suna da yawa, mu je zuwa shan mashayan giya. Imamul Ghazali, Imamul Ghazali da ya fahimci akwai mashayan giya ba abuna daga sufaye akwai mashayan giya, sai da shi da kansa Imamul Ghazali din da kansa da aka zarge shi aka ce shi kai ma zindiki ne a garin, aka fara magana akan kai ma zindiki ne. Hakan yasa sai da ya zo wallafa littafi kafin ya sha, Faisalul Tafriqati bayan Islami wa Zandaka. Akan ka je ka duba ka yi karatu akan me ya wallafa wannan littafin Faisalut Tafriqa bayan Islami wa Zandaka, akan me Imam Ghazali ya rubuta kan wannan littafin. Zargin sa aka shi zindiki ne, kawai don ya wanke kanshi ya zai wallafa littafin nan. A ciki shi ma ya tabbatar da akwai waliyai masu shan giya. Shi kama ya ce wallahi gara kafurai, kai gara kafuri 1000 da a samu wali mai shan giya. Ya ce ga tafrika ga Faisal ɗin ko kalla shafi ta 86, shafi ta 86. Ya Allah, ya Allah, ha ko ban dama kuna generator da dama. Shafi ta 86, bari kuna generator. Kai. Yawwa, 86, kun gane Faisal Tafrika Faisal Tafrika, kun gani? Bainal Islami wa Zandaka. Faisal Tafrika bainal Islami wa Zandaka. Wallafan waye? 86. Kun gani? Imam Ghazali. Kun gani shi ya wallafa. Shafi ta 86. Shafi ta 86. 86. Kun gani? Ya ce wa amma ma yazharu lahu dararun fa yaqa fi mahalli al-jihad wa nadri wa yahtamilu an yukaffara wa yuhtamal an la yukaffar wa min jinsi zalika ma yadda'ihi ba'du man yadda'i tasawuf. Ka kalla shi da kansa ya rubuta don ya wake kanshi. Yace daga wannan akwai wanda yake riya shi sufi ne, man yadda'i tasawuf, daga cikin wanda suke idiyayen su sufaye ne, daga cikin wanda suke idiyayen su sufaye ne. Yace annahu kada balaga halatan, wai ya kai wani matsayin da baina huwa baina Allah, tsakaninsa da Allah akwai mutum da ya samu ila haisu sakatat anhu sala, baya sallah, wajibcin sallah ya sauka a kansa. Matsayi ne zai kai shi, wai ya kai wani matsayin da wajibcin sallah ma gaba da Allah ya yafe masa, ya sauka a kansa. Bayan baya sallah, sufi ne fa. Ya ce wa halalahu sharbul muskiri wal ma'asi, ya halatta ya sha giya, kayan maye da sabo, ya halatta yayi, ya halatta ya sha giya, ya halatta ya duk barna, ya sha muskirat, ya halatta. Kai ba ma haka ba, wa aklu mali sultan, ya ci kuɗin shugaba ya zauna, ya halatta. Ya ce fa haza mimman la ashukku fi wujubi katlihi. Gazai da kansa, malam Gazali da kansa, Gazali da kansa ya ce ba na shakkan wajibi ne a kashe wannan mutumin, Imamul Gazali. Wa in kana fil hukmi bi khuludihi fi an-nar nazarun, ko da ma maganan zai dawamansa a wuta akwai kokonto ko akwai kai kawo a ciki, amma dai wa katlu haza afdalu min katli mi'ati kafir. Ya Allah, ka gani malam ya ce kashe irin waɗannan masu shan giya, su ce giya ya halatta su sha musu. Kaga irin su Shehu Tijjani kenan, don ya halatta shan giya ma shehin da ya kai wusuli. To a wajen Gazali, Shehu Tijjani kisa za a masa. Yace wallahi da ka kashe kafiri 100 gar ka kashe irin Shehu Tijjani, in ji Gazali. Ka gani, wa katlu haza afdalu min katli maza mi'ati kafir, kafiri 100. Iz dararuhu fi dini a'azam, don illansa a addini ya fi girma. Imamul Gazali malam. Kenan akwai sufaye da suke shan giya ko babu? Kenan sufanci akwai wanda suke di'ayin sun kai wani matsayin da giya ya halatta a sufanci ko babu? Daga bakin Gazali. Mu je zuwa ga littafin Ashabak, ga Ashabak, shafi ta 57, shafi ta 57. Kun ga Albaktashiya, tarikatun sufiya, kun kalla, kun kalla wannan tarika ce ta sufaye ta musamman, Baktashiya. Wannan su ce ta tahawunu bi ada'il fara'id, suna wasa da farillan ibada, sallah, azumi, sallah, hajji, zakka, kakaf. Waɗannan suna wasa da wannan abubuwan a musulunci, sai sun ga dama suke yi. Yace na uku, Albaktashi waɗanda yake kan wannan sufanci, la yataharraju fi sharbil khamrati fal khamratu mubahun sharbuha. Su a wajen su ba sa kunci, ba sa jin madamuwan shan giya. A wajen su shan giya mubahun sharbuha, shanta halal ne a shata. Kun gane, Baktashi wata sufanci ne, su suna Pakistan ne, daga Pakistan suke. Duk tabargaza ya halatta su ya sufancin nan nasu, har matan mutane sun halatta wa kansu. A shafi ta, a dai wannan littafin, shafi ta 343, 300 ne, 243, 243, 200, afuwan, a wannan shafi ta Su shafi su komai ma akwai. 243. Ga 243. A wannan shafin shi ba kuma su shan giya. Kun gani? Kun ga wayannan su ma sufayen nan la yahliquna ru'usahum wa yafuna lihahum, ba sa la yahliquna ru'usahum, ba sa haske kai, gashi warjal warjal kamar na yan hakika ko kuma suna cika gemu. Wala yusalluna salawatul khams, ba sa sallah lokaci biyar kwata kwata. Wala yatawadda'un, ba sa alwala. Wa yaqra'una al-khamra, suna son giya, sun halatta wa kansu giya. Ba sa sayar da azumi, komai na ibadun nan sun halatta wa kansu, su Allah ya halatta musu ba sa yi. Kuma gashi suna son shan giya, suna shan giya. Ka gani? Wannan ma ban san na goma sha nawa ne ba. Mu je zuwa fa, mu je zuwa, akwai su da yawa, akwai su da yawa masu shan giya, wallahi ba sa lissafuwa. Akwai wani mashehun shi ma yana karatun Qur'ani, suna cewa hafizi ne shi ma daga Pakistan, yan tabaka suna kawo shi, suna cewa mustajabu dawa. Shi ma kana yatlubu shay'an min rabbi illa labiyada, duk abu da ya nema daga Allah face sai an bashi. Fa kana hafizan lil Qur'an, hafiz ne ga Qur'ani, aliman faqihan, malami ne ya san fiqhu. Aka ce wa yawma min al ayami, wata rana, kana yudarrisu min indi shaykhihi, yana karatu a wajen shehinsa, a wajen shehinsa yana karatu. Sai cikin karatu tafsir suke da suka zo gabar, falamma balaga ila qawli azza wa jalla innamal hayatud dunya lahun wa la'ibun, da suka zo kan wannan aya cikin karatu, tara alaihi alwajru, kawai sai wajru ta same shi, jazaba, ya shiga jazaba kawai a gaban shehu wannan waliyin. Wa bada yarku, sai ya fara dansewa gaban shehu. Kun gani, ya fara bada yarkus, sai ya fara dansewa. Wa yaqulu, yana cewa ma dama annal hayata lahun wa la'ibun falimadha la nalhu wa nal'ab. In dai rayuwa kamar yadda Allah ya faɗa wargi ne da wasa, to me zai hana mu yi wasa mu danse? Kawai sai ya fara wasa, ya fara wasa. Fa aka za kutubahu, sai ya ɗauki littafin da ya zo karatu shi na tafsirin fa malam, wa ramaha fil bi'ri, littafin tafsiri da yake karatu fa, wannan shegen waliyin nan, Qur'anin tafsiri fa ya ɗauka ya jefa wa rijiya. Wa ramaha fil bi'ri wa halaka lihiyatahu wa sharibahu shawaribahu, kawai sai ya haske gemunsa da gashin baki kakaf. Wa kaza ka asal amri, kawai sai ya ɗauki kogon giya ya fara kwankwada malam. Wa ba da yarkusu fi shawari wa alsuwa, a kasuwa akan titi wannan waliyin ya fara dansa yana shan giya. Wai shi ya wai ya karanta Qur'ani cewa ya ce cewa ina mahatu duniya lahun wa la'ibun, kawai wannan shine lahu wa la'ib. Kawai ya fara shan giya, ya haske gemunsa, ya bar gashin, ya haske gashin bakinsa, kawai ya fara dansewa kan titi. Wali na gaba, Ibn al-Qayyim ya kawo irin yanda Shehu Tijjani ya kawo shi yanda ya wusuli. Ga sha Majmu'ul Fatawa, ga Majmu'ul Fatawa, ga sha na juzu'i na 13, yake ya ce wa qad dalla fi hadha jama'atun lahum ma'rifatun bil kalami wal falsafati wat tasawuf. Yace da yawa sun bace game da wannan, da yawa wanda suka san magana da falsafa da sufanci. Misali ka Ibn Sab'in, kamar Ibn Sab'in da nan ya bace. Sadrul Kaunawi, Sadrul Kaunawi ya ɓace, almajin Ibn Arabi. Bilyani ya ɓace. Tilmisani, ya ce shi wannan Tilmisanin nan wa huwa min huzzakihim ilman wa ma'rifatan. Yace wannan Tilmisani ɗin nan cikin wani yamma shi shege ne wannan Tilmisani, wallahi shine wanda ya ce man Qur'ani ma duk shirka ne a ciki, ba tauhidi a ciki. Nan ma zan nuna muku, karanta muku yanzu, a nan za ku kalla. Yace fa huwa min huzzakihim ilman wa ma'rifatan, a cikin su shine yake da kaifin hankali, shine yake gwani ilimi da sani. Wa kana yuzhiru al-mazhaba bil fili, a zahiri zai nuna mutane shi yana kan mazhabi ne. Fa yashrabul khamra, yana shan giya, wa ya'til muharramat, duk haramu yana yi. Wannan Tilmisani, kun gani, ya ce fa yashrabul khamra. Ibn Taymiyyah ya ce wannan waliyin yana shan giya, Al-Milal wal Nihal, shafi ta 170 na Ibn Hazm. Daga sufaye ne, shi ma duk muharraman ya halatta wa kansa, yana shan giya. Kun gani? Al-Milal, al-Fasl fil Milal wal Ahwa'i kai wan Nihal. Yace kala Abu Muhammad idda'a ta'ifatu min sufiya, ta'ifatu min sufiya, waɗansu daga sufaye suka iddi'ai, kamar da Gazali ya faɗa kenan, anna awliya Allah ta'ala man huwa afdalu min jami'il anbiya'i war rusul, akwai wali da yafi dukkan annabawa da manzanni. Wannan shi Tijani ma ya faɗa. Wa kana man balagal gayatal qaswa min al wilaya, wanda ya kai makura a walitaka, wanda ya kai inda ake buƙatar ya kai daga walitaka, sakatat anhu shara'i kullaha aw sakatat anhu shara'i'u kulluha, duk shari'an Allah ya sauka kansa, duk ya sauka kansa, min salati wasiyami wazakati wa ghairi zalika, wa halallahu almuharramatu kulluha min az-zina wal khamri wa ghairi zalik. Yace duk abu da kasan haramun ne halala wajen shi, don ya kai wannan matsayin. Zina ya halatta, shan giya ya halatta. Wannan Ibn Hazm shi ya faɗa a cikin littafin na Al-Fasl fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal. Bai kare ba. Haka nan kuma har ila yau Al-Khutatu wal Athar, Al-Khutatu wal Athar na Mukrizi, shafi ta juzu'i na 1, shafi ta 493, 493, ya ce akwai wani wali daga sufaye, idan sun fita na majalisa wajen zikiri a ƙofan gida, sai ga suna yin zikiri, suna rawa, suna ɗaga murya, suna cakuduwa tsakanin mata da maza. Yace wa yashrabuna al-khamra zahiran bainahum fit tuqati, suna shan giya a fili a bainan jama'a kan titi, kamar wancan suna shan giya. Har ila yau shi mawali na gaba, kamar yadda Abul Yusur Muhammad bin Muhammad bin Abdulkarim Bazwadi, wanda ya rasu shekara 478, da daddare mutum ne kafin Ibn Taymiyyah ma ya bar duniya. Wannan akwai tafi mai suna Usuluddin inda tarifi bit tasawuf, wani littafin kenan. Sai da ya kama ganan sufaye, sai ya ce wala yamna'una anil zina wa sharbil khamri wala anil luwati wala an mahzurat. Yace waɗannan waliyan idan sun kai wani matsayi, ya ce an ɗaga musu rashin sallah, ar sallah babu sallah, suna iya yawo ma ba sa ɓoye al'aura. Yace ba sa hana game da zina ko shan giya, ba sa hana ko gara ba sa ne ya sha ko ya kwankwada ko luwadi, ba sa hanawa. Kamar yadda shi ma mai Tabakatu Kubra Sharani ya kawo wali mai zina da jaki akan hanya, wali ne yake zina da jaki akan titi. Shi ma na gaba har ila yau, kamar yadda Alharzi ya kawo cikin Al'azj shafi ta 39, akwai Ali ibn al-Fadl daga Sana'a, yana da akidan sufanci. Wannan shi ma ya ce wa ba li ashabihi sharbal khamri, ya halatta wa mabiyansa shan giya, ya halatta musu su sha giya, wa nikahal banati, ya halatta musu su auri mata, 'yan mata mutane ma, wasa'il muharrama, duk abu da kasan haramun ne an halatta musu. Har haka ya nasanta wannan maganar. Masu shan giya ba su lissafuwa malam, wala masu shan giya ba su lissafuwa. A cikin Tabakatul Kubra kafin nan, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya kara hakaito wannan daga wurin su sufaye, li ba'da salikin ta yataraka min mahabbatil makhluqi ila mahabbatil khaliqi wa ya'muruna bi muqaddimatil fahishatil kubra wa kad yastahiluna al fahishatil kubra, suna halattawa kansu zina da shan giya malam. Shi mai Ibn Taymiyyah ya hakaito. Mai Tabakatul Kubra Sharani shi ma ya kawo shafi ta 150 da kuma shafi ta 144. Wannan hikaya mabarnata Masu shan wiwi da giya. Bai kare ba. Kaga yanzu ma na wuce har 20. Bai kare ba. Shi ma mai Firakul Ma'asara, juzu'i na littafi ne mai dogon zango, juzu'i sa musalsal ne, ya kai kusan 60 da doriya, shafi ta 64, 64, yake fada kamar a cikin littafin Aljilu Tali, shi ma ya kawo wannan magana, Jilu Tali ko Aljilu Tali, Aljilu Tali, shafi ta 39 akwai magana, shafi ta 47 akwai magana, shafi ta 52 akwai magana, wanda a yake cewa waliyinsa akaza ne, a haza ne, a haza ne amma dukhul wa sallamani ila murshidil awwal, ya kai ne wajen malami na farko, kuma akaza biyadihi ka'asal khamri wa sakani bi, sai muri malamin da an kai ne wajen sa tun farko ya ɗauki kogon giya, sai da ya ban giya na kwankwara yake ka ce bismillahi, bismillah, yusammillah ala sharbil khamri, bismillah da fara kan shan giya, ya sha giya. Malamin sa ne sufi ya ba murna ya sha giya. Haka mai littafin Hadhihi hiya Sufiya shi ma ya kawo a juzu'i na 1 shafi ta 60, shafi ta 138, waliya masu shan giya ba sa lissafuwa, mutum gaci kusan 30 wayan suka halatta wa kansu shan giya. Taken shine shan giya ya halatta a tarika ko bai halatta ba. Waɗannan gaba ɗaya kakaf da muka lissafo suna da bambanci da tarika ko babu? Idan suna da bambanci da tarika, me hukunci su a tarikance? Sannan na tarika ɗin wanda yake cewa don wali ya ɓoye kansa cikin al'umma, ya sha giya a Jawahir Mani, ya yi zina, ya yi dukkan kariya, ya kashe rai, in ji Shehu Tijjani, don kar a san shi shi malami ne. Kenan ya halatta ya yi haka don kar a san shi ko bai halatta ba? Wannan kiyal da gaske da lokacin babu ko akwai? Shine gaban farko da nace wannan na barwa mai kira, gaban kiyal ɗin nan. To shan giya ga shehin da ya kai wusuli ya halatta ko bai halatta ba? Mai Ibris da sauran muka lissafo yanzu, Shehu Tijjani ya san da zaman maganan Ibris ko bai sani ba? Zan taƙaice maka, shan giya a tarika ya halatta ko bai halatta ba? Ka kira 070 47 57 78 77, 070 47 57 78 77. Shan giya a tarika ya halatta ko bai halatta ba? Kashe rai da shan giya da zina duka ga shehin da ya yi wusuli a tarika ya halatta ko bai halatta ba? Wannan shi daga kira. To yanzu kuna daman kira. Minat Usman, kin yi miss call, zaki kara kira. Tahir Gambo dan tarika, ka kira, zaka kara kira kai ma har yanzu kana so. Duk mai kira, to yanzu an buɗe layin kira. Shan giya a tarika ya halatta ko bai halatta ba? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Minat.
Akira haka da darzo ina wuni?
Lafiya, ya ne? Na ga kamar sunan mace ne shasa.
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Allah sarki, na'am, na'am. Yanzu ka buɗe kiran. Alhamdulillah da godiya.
Eh, ƙwarai kuwa, yanzu na buɗe kira.
Ɗalibin ka ne Abubakar Abdullahi daga Gamboru.
Masha Allah, Abubakar Abdullahi, godiya nake da kiranka. Me ya sokacinka?
Masha Allah. Malam, wayannan mutanen idan sai yanke wanda Allah ya shirya su, Allah shirye su.
Amin.
Mu kuma Allah ya raba mu da sharrin su.
Amin ya rabbal alamin.
Barakallah. Allah ya taimaka.
Amin, jazakumullahu khair. Na gode sai, barakallahu fikum, hayyakum Allah. Shine magana, shiryan Allah kadai kawai. Shiryan Allah kawai shine abin roƙo. Allah ya shirya da masu shiriwa daga cikinsu. Wanda Allah bai kaddara masa shiriwa ba, to Allah ya sa shamaki tsakaninmu da shi. Gaskiya suna batar da al'umma. Yanzu ma na dunkule ne na sai akan hamur hamur hamur, amma inda suka halatta sabo umuman, in dai kana kan tarikan Tijjaniya, sabo kowace irin nau'i, kar ka ji tsoron yin, kar ka ji tsoro ma na Allah, ko Allah ko manzo, ko daga waye ne, ko daga wali waye, abin zai tankare ka na bakin ciki, kar ka ji tsoron sa in dai kana cikin tarikan Tijjaniya. Eh, duk wanda ya kai to ni yanzu ba ma abu nan ba, kaga Shehu Tijjani ya raba tsakanin shari'a da hakika. Yace a shari'ance shan giyan nan kaga munkar ne, amma hakika kuma daidai ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kai na ga zaka kara kira. Yawwa, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam, barka da warhaka. Sunana Muhammad Musa daga Lagos.
Muhammad Musa daga Lagos.
Assalamu alaikum.
Muhammad Musa daga Lagos kace?
Muhammad Musa daga Lagos. Malam, ina fatan alheri.
Godiya nake, Malam Muhammad Musa.
Ina fatan alheri, kuma wannan karatu da ake yi gaskiya akwai fa'ida a ciki, saboda tunda aka soma karatun nan ina bibiyan comment section, akwai wani ɗan ɗarika ne ya yi rantsuwa a ciki, ya ce ya rantse daga yau ya bar ɗarika.
Allahu akbar.
Daga yau ya bar ɗarika.
Allahu akbar.
Abubuwan da 'yan hakika suke yi, shan giya da su dan anti suke yi, suna da hujja, a yau yana rantsuwa ya bar ɗarika.
Allahu akbar. Ka ina ma wannan ya kira mu yau? Ka ina ma ya kira, don Allah dan uwa.
To kaga yana tabbatarwa cewa akwai fa'ida kenan a ciki.
A lalle sosai ma kuwa akwai fa'ida. Ka ina maka kira ka gaya wa duniya ka wata ka jazakumullahu khaira, mun yi farin ciki da wannan, jazakumullahu khairan. Yayi, akwai fa'ida gaskiya. Yayi, mun gode sosai wallahi.
Masha Allah, Allah ubangiji ya tsare.
Amin, amin, amin. Ahsanallahu ilaikum.
To masha Allah.
Dan uwa yanzu wa. Eh, bismillah.
Kan wani gaba game da fasikanci da game da fasikanci Na mata ɗin nan, a cikin gaban ina da tambaya.
Na'am. Eh, bismillah.
Shin a musulunci akwai inda ya halatta kan cewa idan mutum ba shi da sha'awa ko kuwa idan ya sufa zai iya alaka da mace, tana iya taba shi ko ya taba ta? Akwai inda aka halatta haka a musulunci kan cewa kowane irin mace da ba muharramansa ba, saboda ba shi da sha'awa ko kuwa idan ya manyanta a sufa yana iya alakantuwa kamar ya tattaba ta? Shin a musulunci akwai inda aka halatta haka?
A'a, sai dai idan shi baya cikin hayacinsa, tsoho ne ya tafi can, kuma tabawan ba don sha'awa ba, don ya nemi wani abu ko ya fada ya ce a mika masa wani abu, ko ba da lafiya za a ɗauke shi a ajiye a gefe da sauran, ba haka ba, ya tattaba haka, ba wanda ya halatta gare shi. Ai ma tsoho ne ba aka ce ba tsohon da bai da sha'awa jikinsa, in ya ga irinsa bai halatta ba kwata kwata wa moman.
Yawwa, dan abin da yasa na yi wannan tambayan saboda akwai wani bokansu da ya fito kwanan nan, wani imam da ya zo yana ta taɓa mace da ana kallon ta, ga ta nan ita ma tsirara, Ana duniya tana kallo ya tattaba ta, sai ya fito sai yake cewa ai dan ya sufa ne, saboda haka duk wani matan da yake tattabawa din babu wani damuwa, yace halal ne.
Idan annabi ya je hukunci baya ware tsoho da tsohuwa da yaro. Annabi ya haramta wa al'umma umuman taba matan da ba ta so ba, muharrama ba muharraman su ba.
Masha Allah, ina godiya malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa barakatuh, jazakumullahu khaira. Na ji dan waya kawo labari mai kyau, ya ce wani dan tarika ya ji wannan karatun ya rantse cewa ya tuba. Yace wallahi tallahi ya tuba da ya ji wannan karatun, ya tabbatar da cewa shan giyan da ake ashe akwai, ya ce ya tuba, a comment section ya faɗa. Da Allah wannan dan uwan da ya yi wannan maganar ya rubuta wannan abun, in dai har yana kusa da Allah ya kira ya gaya wa duniya don ya kara samun farin ciki, mu ga karatun amfani sa ya kai inda ya kamata a kai. In kana kusa da Allah ka kira ka kara yi mana bayani me yasa ka bar tarika da ka ji wannan karatun ne, ko akwai wani abun da madaban ba wannan ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zinatul Fata, barka da wuni.
Barka da Malam Muhammad Abdullahi.
Ya ƙoƙari malam?
Alhamdulillah, sai gode Malam Muhammad.
To, abu na farko malam, akwai nasihan da ka gabatar wa malamin na wanda ya bada fatawa kan ɗan shekara 7 da kuma shekara 11, 12.
Na'am.
Wannan nasiha muna roƙon Allah ta'ala Allah ya isar da shi zuwa ga waɗanda aka yi saboda su, domin gaskiya tsakani da Allah yana buƙatar gyara ƙwarai da gaske.
Amin ya rabbal alamin. Amin Malam Muhammad.
Ta gyara.
Amin ya rabbi.
Duk da ka jefa zai yi wuya 'yan ɗariku su iya ɗaga waya su kira wayanka akan abubuwan da batutuwan da ka karanta mana yau ɗin nan, zai yi wuya. Sai dai kawai Allah ya shiryar da su.
Amin ya rabbal alamin Malam Muhammad.
Rabuwa a cikin su kuma da gangan suke yi suna sane, saboda abin da Allah ya tanadar musu a lahira, Allah ya kare al'umma daga sharrin su.
Amin ya rab. Amin ya
Ko da kuke wannan ƙoƙari, Allah ya taimake ku, Allah ya kare mana ku, Allah ya sa mu kuma lafiya malam. Na kira in godiya ne.
Godiya nake, jazakumullahu khairan Malam Muhammad, barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum. To ina ga kawai kira ne sakankani mu. To ina ga kaman zan tashi tunda ba kamar yadda Malam Muhammad kai gama ya faɗa wannan karatun a kira da toha baki kam ni wannan ne nake so da zai kira. Wallahi wanda yanzu ya bar tarikan nan don wannan karatun da na son da zai kira gaskiya, wanda ya bar tarikan nan na so da zai kira, zan ji daɗin shi sosai kuwa. Alhamdulillah, haka muke buƙata. Duk wanda ya fahimci abin da ba shi ba ne a musulunci, lallai kuskure ne akwai, ya guji wannan layin. Shine amfanin karatu da sauraronsa, shine ma amfaninsa a gaban Allah subhanahu wata'ala. Ka sha. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Naziru. Wala alhamdulillah, kwana biyu, ayyuka. Malam, ya saukacinka?
Gida karatu yana zuwa lalle yadda ya dace mara.
Haka muke.
Wannan abin tabbas a gaskiya kuma.
Haka ake buƙata.
Alhamdulillah, lalle sai karatu yana shiga don ni kana abu ya taɓa zuwa ni kai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Da sun taso cikin ɗariƙa kuma jami'a ko mu a cikin da muka taso haka. Ko lokacin da aka cikin mutum da in je in yi izala ku ina gara ma in iya zan sha in je gida. In dai na san nan kawai su shi.
Gaskiya ne.
Ko me za ka je ka yi, ka je ka yi. Wannan duk da kai na ya faru.
Da mutum ya dama sai Allah ya gane ku muka fahimta. Gaskiya alhamdulillah, kuma abin da kake yi malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya kasa imani, Allah ya ba ku ilimi da yawa.
Amin, amin, jazakumullahu khairan. Amin ya
Ai mun samu da dama cikin da ake kamar wallahi mun samu karuwa, amma kan magana su kira cewa ba su iya ba, wallahi ba za su fara.
An samu gaskiya. A gaskiya zai wuya, zai wuya.
Da shi.
A zai wuya. To ai duk abin da ba gaskiya ba, ba za ka ya kare shi ba. Gaskiya ne ake ba ake ya karewa. Kai ka san amma ba zai karu ba, ƙarya ya baya karuwa malam gaba ɗaya.
Ba zai karu ma ba za su iya ba, saboda abubuwan gashi nan dai.
Allah ya kyauta kawai.
Kan ba da ya ƙara gano da.
Amin, barakallahu fi. Amin, hayyakum Allah. To, shan giya da zina da kashe rai a tarika ya halatta ko bai halatta ba? Mun kawo dalili sama da 20, sama da 20 malam. Ko guda ɗaya na kawo ya wadatar. Sama da 20 masu shan giya, masu zina malam. Ba gaggautawa. Jawahir ma'ani ce har kisa, har kisa. Malam da ya kai wasu har kisa zai yi don a kar a gane shi. Wannan addinin ba daga musulunci ba. In an gane ka kashe ka za yi, in an gane ka cinye ka za yi. Allah an gane ga malamin da ya yi wasuli shehi ne a garin. Kai da kanka kacewa suna zuwa da garat na duniya ne. Rayuwar duniya suke zuwa su nemi. To don rayuwar duniya da su zuwa su nema waje ka shine kai wai dan kar su gane ka su zo gurin ka kawai don ka kore su, sai ka sha giya, sai ka yi zina, sai ka kashe rai. Wai kan nuna musu kana kashe rai, amma wannan da wai khayal ne. To gaban da zan ce zan tiki a kai shine dama da ya ce wannan khayaliya ce yake la wujuda laha fil khariji. Gaban na ajiye ne wa mai kira cewa in nuna masa jawahirul ma'ani inda yake cewa wa amma takhayyulul arifi fa kullu ma takhayyalahu yujadu fil hini. Nan na ajiye tukunna ba wanda ya kira kyauta sadaka fi sabilillahi, wannan na baka ka je ka duba Darul Fikri shafi ta 104 104, takhayyul na arifai akwai shi a fili, daidai ne ba babu ba ne. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.